Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka dai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, yayin da wasu ƙasashen yankin Sahel da ke Afirka sojoji suka ƙwace iko na dimokuraɗiyya kamar irin su Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A ɓangare guda kuma Najeriya ke gudanar da bikin shekara 25 da dawowa mulkin dimokuraɗiyya ba tare da samun tasgaro daga sojoji ba zuwa yanzu. A yanzu haka dai wasu al'umma 'yan dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar sun fara yabawa dimokuraɗiyyar Najeriya, inda suke ganin cewar wannan ita ce abar a kwatanta a faɗin Afirka kuma abar a yaba, yayin da wasu ke ganin akwai gyara da kuma tasgaro a cikin sha'anin dimokuraɗiyyar Najeriya gaba ɗayanta akwai gyara. Haka zalika za ku ji yadda manyan jam'iyyun adawa ke shirin haɗewa don inganta dimokuraɗiyyar ita kanta ta Najeriya. A ɓangare guda kuma Peter Obi da ke jam'iyyar Labour Party tare da Atiku Abubakar da ke jam'iyyar PDP ta adawa, haka zalika akwai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ke jam'iyyar adawa ta NNPP, wadda ke shirin haɗewa domin tunkarar zaɓen 2027 da kuma inganta dimokuraɗiyyar Najeriya, kamar yadda dai rahotanni suka bayyana mana a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Demokaradiyyar tarayyar Najeriya na shekarar bana ya zo ne a daidai lokacin da Najeriya ta share shekaru 25 a jere tana gudanar da mulkin demokaradiyya ba tare da sojoji sun yi kutse a harkokin mulki ba, a kuma daidai lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatocin demokaradiyya a waɗansu ƙasashe makwabtanta na Sahel da suka haɗa da Nijar da ke zama a Afirka ta Yamma. Kuma Malam Abdulnasir na Hantsi, shugaban ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare demokaradiyya a Nijar, ya bayyana demokaradiyyar Najeriya a matsayin wata abar alfahari a Afirka.
Najeriya, kowane parti politique daga adawa zuwa masu iko, kowa yana iya ci iko, kuma ba tabbata ne ba dan kana da iko ka ci iko, za ka iya ka rasa iko. Kuma cikin wagga da ake ta salon ikon sozawa a cikin Afirka, Najeriya ba su taɓa nuna cewa sun aminta da wannan tsarin sojawa ba, saboda ƙasa ce da sun tabbatar da cewa ikon demokrasiya ya yi musu wannan iko ne, inda talaka zai nemi ya ba da iko kuma ya ƙwace iko a lokacin da ya ga dama ba tare da an yi amfani da barazana ko kuma da kayan yaƙi.
Wata rawar da Najeriya ke takawa a tsarin tafiyar da mulkin demokuraɗiyya a nafiyar Afirka ta Yamma shine irin yadda ta zama tamkar jandarmar kare wannan salon mulki a yankin, a cewar Malam Gusman Abdurrahman, wani ɗan siyasa a ƙasar ta Nijar.
Yanzu Najeriya sai a ce kamar demokradiyya karɓaɓɓiya ce, kuma da haka Najeriya tana da hurumi ta yi magana bisa demokradiyya, tana da hurumin ta ba da shawara ko ta yi kashedi ga wasu ƙasashe wanda suke kawance da ita a cikin musamman ma rukunin yawo, saboda a kiyaye da demokradiyya. Babu wani soja wanda zai yi ma demokradiyya tarzoma, zai kutar da wani ayan bai bisa ga demokradiyya, don saboda al'umma ƙasa sun karɓi demokradiyya kuma suka kare ta da kansu.
Duk da rawar da Najeriya ke takawa wajen ganin tafarkin demokradiyya ya girku a ƙasashen Afirka ta Yamma, Malam Yahouza Sadissou na Madobi, wani ɗan siyasa kana tsohon minista a ƙasar Nijar, na ganin ita kanta demokradiyyar Najeriya na buƙatar gyara.
Amma demokradiyya ba zaɓe ba ne kaɗai da kuma 'yancin faɗa albarkacin baki. Ana buƙatar tsarin mulkin demokradiyya ya tabbatar da ci gaban ƙasa da kyautata rayuwar al'umma. Amma a wannan ɓangare kash zaka ganin al'umma suna cikin matsanancin hali, ba don komai ba saboda su wanda aka zaɓa don jagorancin ƙasa suna handama ta kuɗaɗen jama'a. Sai gani mutum ɗaya ya tara kuɗi wanda kama san me za da su ba. Ya aka zo zaɓe, akasari za a ganin jama'a ana sayan mutuncin su, ana sayan kimar su da yan kuɗaɗe, sai a zo a baka, ka zo a juya maka tunani, a juya maka kwalwa, ka zaɓo ɗan takara wanda bai kamata ka zaɓa ba. Haka zalika siyasa irin ta ubangida da bara ta yi katutu a Najeriya.
Sai dai za a iya cewa Najeriya na buƙatar sake salon ta a kokowar kare Dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamma. Ta la'akari da yadda yunkurin da ta yi na maido sojojin da suka yi juyin mulki a makwabciyarta ta Nijar akan turba dimokuraɗiyya ya ci tura, tare ma da haddasa zaman doya da manja a tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu waɗanda aka jima ana yi wa kallon Hassan da Husaini.
Batu ne na maja da aka jima ana lele gajinsa tsakanin jam'iyyun adawa a Najeriya da ke neman tunkarar jam'iyyar APC mai mulki. Manyan jam'iyyun adawar dai sun haɗa da PDP, Labour Party da NNPP. Wayannan jam'iyyu dai na ci gaba da tattaunawa kan yadda abubuwa za su kasance da zarar ɓangarorinsu sun amince da juna domin tunkarar APC a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Honorable Aminu Musa Karofi guda ne daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP. Ya bayyana cewa haɗewar tasu abu ne mai kyau, amma sai an yi taka tsantsan domin kar a yi kitso da kwarkwata.
To gaskiya sai mu ce muna murna da wannan maja, domin duk cikakken ɗan jam'iyyar PDP mai son PDP ta kafa gwamnati shekara ta 2027 dole ya yi murna da maja domin karuwa ce. Amma abin da muke jan hankalin su iyayen jam'iyya na ƙasa da kuma shi mai girma Wazirin Adamawa wanda muke kallo a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na shekara ta 2027 da izinin Allah shine wannan maja ta ɓangaren Peter Obi da ɓangaren NNPP ko ɓangaren jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kamata a tsaya tsayin daka a kula da mutanen da da gaske suke yi, domin a cikin haɗakan nan akwai majar da al'umma da muke zargin cewa gwamnati mai ci yanzu za ta iya turo wasu nan gaba a matsayin su zo a yi maja, amma daga ƙarshe yaudaran mu za su yi. Da haka a tsaya tsayin daka. Abin da muka fi damuwa da shi shine kafin maja ko bayan maja, yan jam'iyyar PDP na asali, tsofaffi da matasa, maza da mata, masu faɗa aji, kowace jiha akwai su a Najeriya, kowace karamar hukuma akwai su a Najeriya, kowace ward akwai su a Najeriya, kowace rumfa akwai su a Najeriya. A je a neme su, a ba su haƙuri, a sasanta da su, a haɗa kai da su. Sai ya fi sauraren haɗa kai da maja, sai mun fi yadda da su sama da 'yan maja.
Sani Shehu Igwe shi ma guda ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewa ko don halin da jam'iyyar APC ta jefa al'umma, zai yi kyau idan aka yi wannan haɗaka.
Eh, gaskiya muna goyon bayan wannan yunkuri 100%, duba da yadda Najeriya take ciki, wannan tuƙin ganganci da jam'iyyar APC take mana. Ya kamata dama jam'iyyun nan su haɗe kansu domin su mara wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya, domin ina ganin duk Najeriya babu mutumin da yake kishin talaka, yake ƙoƙarin ganin talaka ya samu, ɗan talaka ya samu ilimi, lafiya kyauta kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da ƙwarewarsa da irin aikace-aikacen da ya a baya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ina ganin wannan yunkurin da Labour Party da PDP da NNPP suke yi yunkuri ne mai kyau.
A nasu ɓangaren, jam'iyyar Labour Party ta bakin Dr. Yunusa Tanko, wanda shine mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, ya bayyana cewa wannan haɗaka da ake shirin yi ana yi ne domin ceto al'ummar Najeriya.
Kamar yadda shi tsohon gwamnan Anambra a mai ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party yake bayani, yace idan za a haɗaka ne don kurin a kwaci shugabancin ƙasar Najeriya, shi baya ci. Amma idan za a haɗaka ne don a taimaka wa mutanen 'yan Najeriya da suke cikin wani hukunci da halin na kakanikayi, to gaskiya ina ciki. To wannan shine zai nuna maka cewa waɗannan mutane ba wai kurin shugabanci kurin suke nema ba, suna nema ne inda za su taimaka wa 'yan Najeriya don a tabbatar cewa an samu sahihiyar zaɓe, kuma an samu kuma ita Najeriya tana cikin waraka da kwanciyar hankali, ba irin wannan samu kanmu a cikin hatsari ba.
Sai dai 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Honorable Muktar Ishaq Yakasai na cewa su a wajensu wannan taron tsintsiya ne babu shara, don haka babu wani tasiri da wannan yunkuri nasu zai yi domin kasuwar buƙata ce.
Wannan shine abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Ai duk wannan taron tsintsiya ne ba shara. Ita tsintsiya ko in ta taru, amfaninta shine ta yi shara, kamar yadda jam'iyyar APC ta yi haɗaka. Allah ya nufa mu kafa gwamnati ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari, ya yi ƙoƙari ya yi abin da zai iya. Yanzu mai girma Bola Ahmed Tinubu ya karɓi jagoranci. Ai sai lokaci ya zo tukunna. Kuma jam'iyyar nan ta PDP fa ba ta Atiku ba ce, jam'iyyar Labour Party ɗin nan fa ba ta Peter Obi ba ce. Kowanne
Akwai mutanen da suke su ne shugabanninta, sannan kuma akwai wanda ke su suka mallaki certificate ɗin wannan jam'iyya. Sannan kuma idan an zo haɗakan nan, akwai waɗanda sun yadda za su bi su, su yadda su bi su, akwai wanda kuma ba za su bi su ba. Akwai yanzu wasu suna nan, su abin da suke so shine su zo su mara mai girma Bola Ahmed Tinubu baya. Sai da haka suna nasu, ma muna namu, kuma muna roƙon Allah, tunda mu Allah muka sa a gaba. Allah ne dama ya ba Tinubu, kuma shi muke nema nan gaba ya sake ba jam'iyyar APC dama, in Allah ya nufa ma mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da shugabancin Najeriya.
To sai dai masu sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya irin su Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce wannan haɗaka ba za ta yi wani tasiri ba.
A gaskiyar magana, abin da yake faruwa, wato za a iya cewa haɗaka ce ake so a yi ta wato buri da buƙata a irin na siyasa. Ba na son in kalli abin in ce wai haɗaka ce tsakanin jam'iyyar Labour Party ko da jam'iyyar PDP kamar yadda kake faɗa. A dalilina shine babu wani abu na aƙida da ya haɗa maganar Labour Party da jam'iyyar PDP. Kwata-kwata wato kowanne ya yi hanyarsa ne. Najeriya tana cikin wani yanayi da jam'iyyar da take ci tana azabtar da mutane, kuma ba wai don ana son ta ba ne, amma kuma jam'iyyun da suke adawa su kuma sun kasa haɗa kai su haɗa jam'iyya ma da za su iya ƙalubalantar su, wata saboda tarihinta, wata kuma saboda ƙabilancinta. To wannan abin da yake nuna shine ya kamata a wato kyautata yanda ake fitar da jam'iyyu su rinka tasowa a koyaushe, a daina maƙalewa akan jam'iyyu ɗaya, biyu, uku, ya zamana cewa wasu ƙanana za su iya yin tasiri. Kuma ni yanzu a tunanina ina ganin in har za a iya samun jam'iyyu su fara yin tasiri fiye da wa'annan biyu uku da muke da su, to mafita shine a ma canza tsarin gaba ɗaya, a koma tsari irin na parliamentary, wanda ko kujera ɗaya ce da jam'iyya cikin majalisa za ta iya kai ta kawo, ta juya ta dawo, a ga wannan kujera ita ce za ta iya sa wata jam'iyya ta iya samun.
Jam'iyyun adawar dai a Najeriya na yin wannan haɗaka ne domin tunkarar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa da niyyar haɗewa da tunanin cewa wannan shine mafita ga al'ummar ƙasar, domin shine hanya da za su samar wa 'yan ƙasar sauƙi. Sadiq Muhammad Fage, DW Hausa.
To wannan kenan. Mai sauraro, lamarin dai yadda kuka ji rahotannin da labaran da muke ɗauke da su bai wuce musabbabin abin da ya haɗa wannan rahoto ba, irin bikin demokuraɗiyya da Najeriya ke yi na cika shekara 25 da samun 'yanci da ci gaba da yin demokuraɗiyya tun 1999 zuwa yanzu, shekara 25 kenan, babu wani tasgaro da aka samu a ɓangare guda. Inda a yankin Nijar, Mali, Burkina Faso da ke ɓangaren Sahel aka samu tasgaro na hamɓarar da demokuraɗiyyar, wanda a yanzu haka dai al'ummar Nijar, Mali, Burkina Faso na yabawa da kuma jinjinawa akan wannan juyin mulki, wanda suke jin daɗin sha'anin gudanarwar sojojin, inda a Najeriya ke cika shekara 25 da demokuraɗiyyar, inda bata amfana wa al'umma komai ba. Rashin tsaro, fatara da talauci ake fama a Najeriya. Kaga kuwa babu wani abin yabo ga 'yan ƙasa a Najeriya. Su ma dai suna Allah wadai da wannan demokuraɗiyyar kamar yadda dai wasu rahotanni ke bayyana mana. A ɓangare guda kuma al'ummar Jamhuriyar Nijar ke yabawa, wayanda su ma 'yan demokuraɗiyya ne a Jamhuriyar Nijar, sun yaba akan wannan salon demokuraɗiyyar Najeriya kamar yadda dai kuka ji a yanzu haka. To lamarin dai sai dai mu ce Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin al'amarin namu baki ɗaya, ya kawo mana sauyi da mafita da rangwame a dukkan wani tsarin mulki da za a gudanar a Najeriya, Mali, Burkina Faso da ma Jamhuriyar Nijar da dukkan yankin al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji rahoto, tsokaci ko wani batu da kake da shi musamman ma akan wannan batutuwa da muka kawo muku. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar, Allah ya tishe mu alkhairi. Ka iya turo mana tsokacin ka, comment ko wani rahoto ta wannan number WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.